بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ، فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا، يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا، قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah mai girma da ɗaukaka ga shi ya kawo mu wannan yini mai albarka, yawmul jumu'a ce, yinin da yau ya kama ranar 1 ga Rabi'u Thani, wanda ya zo a wannan shekara da hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46. Kuma wannan yini shine yini na 4 ga watan Oktoba, watan 10, lissafi na haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, bisa gariyawa ta sashin Kiristoci, bana ne miladiya ta kawo shekara ta 2000 da shekara 24. Ta jama'ar musulmi, ga mu a yini na jajiberan zuwa wa'azin Adamawa.
Allahu Akbar.
Da yardar Allah akan mumbarin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna, allati assasaha الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا، فصارت هذه الجماعة مترامية الأطراف. Gashi ƙungiyar tun muna sauraron malaminmu a ɗaka mu biyar ko bakwai ko fiye, to ta zamanto mutaramiyatul atraf, ta yi wa inuwa gaba ɗaya malafa. Inda za ka shiga a duniyan nan baka samu ɗan Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna ba. Rayayyen musulmi wanda cikin ƙarfin Ubangiji da yardarsa mun ce mun ji mun gani, sai mun kaɗaita Allah da ibada a tsarin gudanar da addinin Musulunci Bisa koyarwa ta wanda Allah ya zaɓa ya fifita shi akan talikai gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, alladhi la yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wanda shi wannan manzo, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Allah ya bashi taskiya cewa wa ma yantiqu anil hawa, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya yin furuci ya faɗi wata magana a cewa dan haka ya ga dama ya faɗa, san rai ne. Allah ce baya wannan. Gashi kuma ya yi wa'azi, ya yi kira, ya koyar, an yi abin da yake daidai a gabansa ya ce hakan ya yi daidai, an yi wanda bai dace ba ya gyara, ya ce ga yadda Allah yake so. Saboda haka yana magana ba ta san rai ba ce. Ina ya samo ta? Manzon Allah ya samu ne daga wajen Ubangijin talikai gaba ɗaya, wanda ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi zuwa ga talikai duka a tsari na ilimi, na karatu, wanda karatun mu karanta muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da duk abin da za mu rau da gabanmu mu aikata ya zama akan wannan tsari yake na Allah. Muna muminai musulmi waɗanda suka miƙa wuya ga dokokin Ubangijinsu. Dama Allah ya nuna duk wanda zai fuskanci addini, to kar mu karkata ta hagu ko ta dama, mu tsaya daram akan hanyar Allah. Wa man ahsanu dinan mimman
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wa man ahsanu Dinan.
دينا.
Kowa ya zo ya kira da ya ce yana da addini, ya ce wanne ne naka? Ya ce shi ne Yahudu, bai ɗau daidai ba. Ko ya ce shi ne Nasara, ina, bai ɗau daidai ba. Da sun taɓa yayi, amma gaskiyar ta faɗi a hannunsu, son zuciya ya sa sun bar littafin Allah. To balle wanda ya ce shi ne ɗan bautar dodanni, ya kira kansa ma addini a gurin Ubangijin talikai duka Allah, ba addini ba ne, don shi Allah yana da nasa addini, ko bai bar mu a duhu ba, ya ce:
إن الدين عند الله الإسلام.
Muna tafi nana ta ayar da ka karanta.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wa man ahsanu Dinan.
دينا.
Duk wanda ya zo yana ce addini, addininsa kaza kaza, ai addinin da ƙarshe dai dole shi mai da'awar addinin zai yi addinin, zai bar duniya, za a yi tashin alƙiyama, wanda zai hisabi kuma Allah ne.
Allah kuma shine zai cewa abu yayi kyau ya zama yayi kyau. To ya ce wa man ahsanu dina, wane ne mafi kyawun addini a wajen Allah? Mimman
Ya ila Allah. Mimman aslama wajhahu
mimman aslama wajhahu Lillahi, kamar wanda ya musulunta ya miƙa fuskarsa yana sujjada lillahi ga Allah.
lillahi. Huwa muhsin.
Wa huwa alhali sanda yake komai na addinin nasa a fagen rayuwa duka ba dan riya yake yi ba, ba don ya burge kowa ba ne, ba don kabilanci yake yi ba, bai ɓoye wani zalunci a ɓoye ba. Wa huwa muhsinun, alhali mai yi ne don Allah, mai kyautata aiki. Al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abin da ake cewa wani muhsini ne shine wanda wajen ibadarsa duka wato yana bauta wa Allah ne ba dan riya ba sai dan Allah, ba dan ya burge kowa ba sai dan Allah, da tsayuwar sallarsa da ruku'in mai ihsani, mai musuluncin gaskiya, ko a gaban mutane ko bayan idan mutane, yana tsaye ne akan addini garau. Dama ba dan ganin idan kowa yake yi ba, ya yi ne muhsinun, mai yi dan Allah.
Wattaba millata Ibrahim.
Wata ba'a da aka zo ga aƙidu iri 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 iri, wani ya ce Allahnsa komai da komai ne kamar 'yan ɗari, wani ya ce Allahnsa uku cikin ɗaya ne kamar Kiristoci, wani ya ce Uzairu ɗan Allah ne kamar Yahudawa, wani ya ce shi Ubangijinsa rana da wata da taurari ne kamar kafiran zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, masu bautar rana da wata da taurari. Wani ya ce addininsa ƙoƙon ransa, abin da ya ga dama ya yi, abin da bai ga dama ba ya bari, kamar 'yan communist, yaran Karl Marx, ba ruwansu da magana bayan an mutu za a yi tashin alkiyama. Kaga masu ce ga nasu can, ga nasu can, ga nasu can, to aƙidarsu ba kyau. Wanda aƙidarsa take mai kyau shine wanda ya ce na musulunta, aslama wajhahu ilallahi, zuwa ga Allah.
Lillahi wa huwa muhsin.
Lillahi, zuwa ga domin Allah yayi, wa huwa muhsinun, alhali shi mai yi ne dan Allah. In yana addini yana ganin kawai gashi a gaban Allah yana kallon mu muna bautarsa, ya san mu, yana jin mu, yana ganin mu ciki da bai. Ya kai taliki a wannan zaman duniyar, mu bauta Allah gaban mu gani. Inda don muke yana jin mu yana ganin mu. Fa in lam takun tarahu, in kai ba ka zance duniyar dai kana ganin sa ba, tun da ganin Allah sai ranar da Allah zai mana ƙari na jin daɗi da lada da albarka a cikin aljanna da ikon Allah. To amma mun yarda da shi, muna ganin sa ta hanyar ayyukan da ya yi, don aikin Allah sai fa Allah. Wanda dai ba Allah ba bai iya yin aikin Allah. To kaga aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima Yabi aqida ta Annabi Ibrahima ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam.
hanifa.
Duk macaccen addini mai muguwar aƙida, Annabi Ibrahim bai bi shi ba. Shi nasa hanifa, wanda ya karkata ya bar duk abin da ya shafi shirka, ya tsaya ga kaɗaita Allah da ibada wahdahu la sharika lahu a fagen rayuwa duka. To shi Annabi Ibrahim,
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wanda ya ce ni aƙida da zan bi ita ce wadda Allah ya kwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita, wadda kafin ma ya zo Annabi Ibrahim a kanta yake. Shi kuma Annabi Ibrahim Allah ya riƙe shi ba daɗi. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila.
إبراهيم
Allah ya riƙe Annabi Ibrahim ba daɗinsa. Saboda haka mun kama gangariyar aƙida tunda ba shirka a ciki.
الله أكبر. Tabbas.
Yawa, kuma shi musuluncin nan shi ne addinin Allah tun zamanin ubanmu na farko Annabi Adamu alaihi salam, zamanin Annabi Nuhu. Musuluncin dai shi ne addinin Allah. Zamanin Annabi Ibrahim, zamanin Annabi Isa, zamanin Annabi Musa, zamanin Annabi Dawud. Karka ce ai ba a jere ka faɗa ba, na sani. Amma duk yadda na gaya maka nan da waɗannan musulmi ne, kuma aya ta bayyana haka alaramma. To kun ga tunda ayoyi sun bayyana aƙidar.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allahu Akbar. Muslim, Muslim.
أم كنتم شهداء.
Yahudawa sun bar Allah, suna ce Uzairu ɗan Allah ne, kuma ƙarya ce. Nasarawa sun bar Allah, sun ji Annabi Isa ɗan Allah ne, ko da shi da gyatumarsa da mala'ika Jibrilu su ne kai kamfani ake kiransu Allah, ƙarya ce. ‘Yan kwaminis da sauran mushrikai, wani nasa ubangijin ya ce dutse, wani ya ce ruwa, wani ya ce mata mai haƙorin gaba, duk gasu can. To kaga da Yahudawa suka zo suna yin abin da ba addinin Allah ba, sun sake Attaura sun ba ta baya, sun sake Injila sun ba ta baya, sun yi jagwalgwalo a Attaura, sun yi jagwalgwalo a Injila saboda bin son rai. Sai suka zo wai za su yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gori da tarihi. Sai suka ce ai su addinin Annabi Ibrahim suke bi, su Annabi Yaqubu shine kakansu, Yahudu kaza kaza, kasan surutu a gurinsu mara hujja. To babu shakka Annabi Yaqubu ya yi zaman duniya. Manyan annabawa manzanni sun yi zaman duniya tun kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya kawo tambaya ya ce am kuntum shuhada'u, ko ku Yahudu da ku Nasara da kuke danganta addininku da Annabi Ibrahim ko Annabi Ishaqa ko Annabi Yaquba, to sun yi zaman duniyar, ran da kwanansu ya ƙare sun mutu sun koma ga Allah. To ku Yahudu da kuka zo daga baya, am kuntum shuhada'u, ko lokacin kuna nan ne kun halarta Iz hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halarci Annabi Yaqub, kwanansa ya kare za ta ɗauki.
إذ حضر
Yahudu, kuna nan ne? A lokacin da ya zo zai mutu,
إذ قال لبنيه ما تعبدون.
ya tara 'ya'yansa, ba irin masu addinin baki ɗin nan ba ne. Wani ya ce shi ne musulmi, amma sallarsa shi ɗaya, ‘ya'yansa na sauraron rawar gwaigwai a waya. Ai akwai irin wannan, uba na sallah, ‘ya'ya na kallon waya. Uba na sallah, ‘ya'yan na ƙwanƙwasa crypto. Ko ba a samu? To shi Annabi Yaquba ga yadda ya in ji Allah.
قال
Lokacin da mutuwa ta zo ga Annabi Yaqub, ya tara ‘ya'yansa, don shi ya san hatsarin duniya.
الله أكبر.
Idh qala Libanihi, lokacin da ya tara ‘ya'yansa maza, ya shafa har mata.
لبنيه. ما تعبدون من بعدي.
Ya ce na da tambaya, ga shi alama ta nuna zan bar duniya. Mai wazan riga ku, ku kuma ga gwagwarmayar rayuwar duniya, duniyar kuma don mu kaɗaita Allah da ibada da addinin Allah, ya yi duniyar gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamakon aiki. Mata abuduna min ba'adi.
الله أكبر.
‘Ya'yana, me za ku bautawa bayan mutuwa ta?
الله أكبر.
Abinda Annabi Yaƙub ya tambayi ‘ya'yansa da ya ga lalle ga mutuwa ta dosu, ya ce to sai na musu tambaya akan wato a bautar da za su yi. To yana wanda gidansa shi ɗaya ne ahalin sunna, ba ruwansa da addinin ɗansa, ba ruwansa da addinin ‘yarsa, ba ruwansa da addinin haularsa. Amma Annabi Yaqubu, Allah ya ce lokacin da mutuwa ta halarce shi, ya ce da ‘ya'yansa, mata abuduna min ba'adi, me za ku ci gaba da bautawa bayana? Qalu, sun samu tarbiya gaba ɗayan ‘ya'yan, ba wanda ya tawaye. Suka ce na'budu ilahaka, za mu bautawa abun bautawa ka da gaskiya.
وإله آبائك.
Wa ilaha aba'ika, za mu bautawa abun bautawar ubanninka, mahaifanka, kakanninka, abun bautawar da suka bauta da gaskiya.
إبراهيم وإسماعيل.
Kakannin naka ga sunansu, Ibrahim, abinda Annabi Ibrahim ya bauta shi za mu bauta. Wa Isma'ila, za mu bautawa ubangijin da Annabi Isma'ila ya bauta masa.
إسحاق.
Wa Ishaqa, za mu bautawa abin bautawar da Annabi Ishaqa ya bauta masa.
إلها واحدا.
Sai ce ilahan wahidan, abin bautawa ɗaya shine Allah. To ina mai uku cikin ɗaya na? Ina ɗan ɗariƙa mai ce komai Allah ne? Ina mai ce Uzairu ne Allah ko ɗan Allah? Allah nawa ne? Suka ce ilahan wahidan.
ونحن له مسلمون.
Abin bautawa guda ɗaya yana da addininsa, wanda zai yi addinin ilahan wahidan ga sunansa, wa nahanu lahu muslimun. Mu ga shi Allah ɗin mu musulmi ne. Ta yan zagin musulmi musulmi, ina za ku shiga? Ku duba wannan shekaru aru aru fa, a ɓoye suka faɗa ko a bayyane? Ya gaya wa 'ya'yansa ne ko bai gaya musu ba? Lokacin holewa ne ko lokacin da zai bar duniya? To don me 'ya'ya za su hana iyaye addini? Don me mata za su hana Mazajensu addinin Allah. Wallahi tallahi, in ba sa'a ba, wani ya gane addini ba don wance ba da ya bi. Wani ya gane addini ba don abokinsa wane ba da ya bi. Wani ya gane addini ba don ‘ya'yansa ba da ya bi. Wani ya gane addini ba don gwamnatin ƙasarsa ba da ya yi. Wani ya gane addini ba don kuɗi ba da ya yi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Jama'a, duniya gidan gwagwarmaya. Bilalabi sai da addu'a.
Allah.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ya Allah, muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka ya Allah, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu, ba da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu zuwa ga addininka, inna dina inda Allahil Islam. Allah, duk gwagwarmayar da za a yi a duniya, ka taimake mu kar mu juya wa musulunci baya.
Amin ya Sheikh. Amin malam.
Ba da idh hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, mun san musuluncin gaskiya ne, kar mu yi ta suwana da wanci su zagi Islam bayan sun san shine addinin Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Innaka, tabbas kai Ubangijinmu Allahu, anta, kai ne alwahhab, mai baiwa. Allah ka mana baiwa da tabbata akan musulunci, ba gargada, ba bid'a, ba sanda ta shirka, ba hasada, ba ƙyashi, ba ƙeta, mu bi ka da addininka, inna dina inda Allahi Islam. Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya jama'a, ya kuka ga wato dabbarwa a duniya? Kar kai mamakin wanda ya ɓata. Masifu na Iblis da sharrinsu, shi da yaransa, wallahi sai abin da ka ji, sai abin da ka gani. In ka zama mutum ya haye, wallahi baiwa ce daga Allah. Allah ka tabbatar da diga-digan mu akan hanya addinin kamar daidaiciya. To ya jama'ar musulmi, ka san an ce al-islam huwal istislam, shine miƙa wuya. Mutum ya yarda Allah na miƙa wuya, yadda kace shine daidai, bayanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine daidai, abin da yake cikin Alqur'ani da hadisai da bayanai na sanin makamar addini a fiqh su ne daidai, ni na miƙa wuya.
Kuma haka malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma ta'buduna min ba'di. Annabi Yaqubu yana tambayar ƴaƴansa, me za ku bautawa bayan mutuwata? Qalu na'budu ilahaka. Ce za mu yi bautar ubangijin da ka bautawa, wa ilaha aba'ika, za mu yi bautar ubangijin da iyayenka da kakannu suka bautawa.
Ibrahim.
Ibrahim, za mu bautawa ubangijin da Annabi Ibrahim ya bautawa. Wa Isma'ila, za mu bautawa ubangijin da Annabi Isma'ila ya bautawa. Wa Ishaqa, za mu bautawa ubangijin da Annabi Ishaqa ya bautawa.
Ilahan wahid.
Ilahan wahida, abin bauta ɗaya, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Awa jama'a, in dai ba ta ɓace ba, ce musulmi bai gane nan ba. Me za a baka kai Islam? Me za a baka ka ɗau wani Allah a madadin Ubangiji?
Wani addini ne za a baka ka bar Islam ka ɗau wani Islam?
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ya kamata dai ya wajaba in dai musulmin ne, ai musulmi ba karatun Alƙur'ani, ai musulmi ba ya da malami, a ce mutum ya yi musulunci, ya yi karatu a gurin malami a Alƙur'ani ya karance shi, bai samu ayar da Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan aya jama'a akwai mai shakka cewa Alqur'ani take? To ai Allah ne ya ce dangane da wanda suke sake Islam su ce a na ce in musulun musulun ba an nana ji.
Allahu
Ya kuke ce musulun musulun, munafukai ba na ji, cikin su akwai masu kuɗi sai su hana mutum. Kai.
Akbar.
Kun gani ya jama'a, wato wa man yabtaji, wanda duk ya nemi, in ji Allah, ghairal Islam, abinda ba Islam ba, ko Kiristanci ko Yahudanci ko bautar magiro ta dodanni ko bautar rana ko wata ko taurari ko bautar san rai, gairar Islam dina, ya ce nasa addinin ke can, to kada ya ji da wai.
Wa man yabtaji ghayra
Ba mu iya shigo duniya ba sai da Allah ya halitta mu ya kawo mu.
Allahu akbar.
Ran da ya ce za mu bar duniya, wallahi tallahi ran nan za mu bar ta, don tasa ce.
Tabbas.
Ran da ya ba mu nasa ne, mu ɗin su kutum ɗinmu da fulla mu ai na Allah ne.
Tabbas.
To wanda ya ce nasa addinin gairar Islam ne, har zai iya zagin Islam ɗin.
Subhanallah.
To kada ji da wai za a yi mutuwa, za a yi tashin alƙiyama, Allah ne zai yi hisabi, kowa zai je da abin da ya yi a duniya. To wanda ya je da gairar Islami, ba Islam ba, falan yuqbala minhu, har abada in ji Allah ba za a karɓa daga gare shi ba, ba za a karɓi sarfan ba, ba za a karɓi adalan ba. Duk abin da ya yi aikin banza don ya yi bautar Allah da ba da addinin Allah mai suna Islam ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Ranar lahira na zuwa, ko ka yarda ko ka yarda. In ka ce kana musun lahira, to ai ga na kurkusa ma, ka fara da musunta mana, ka ce kai ba za ka mutu ba mu gani. An rasa duk ɗan kwamitin ruwa waye, an rasa mai ce shi ba zai mutu ba. Wa ya gaya muku? Ba ku ne ‘yan musu ba? Kuna musun tashi alƙiyama, ku fara da musun mutuwa in kun isa. Kai ga wani abun ma da bai kai mutuwar ba, ku yi musu ku ce ba za ku tsufa ba.
Allahu
Za su iya? Ba sa san duniyan ne?
Suna so.
Ba sa san ƙuruciyan ne? Ya aka yi ta suɓuce musu? Ga jami'o'i, ga profesoshi, ga dabtoci, ga baharul ilmi dubbai, suna ji suna gani, sun tsufa. Ku hana tsufa mana. Kun kasa hana tsufa, balle ku hana mutuwa. To in kun mutu kuma dole akwai tashin alƙiyama. Kuma wanda zai shari'ar ba irin 'yan shari'un Najeriya da Ghana da China da wance da wance ba ne.
Allahu
Wayanda za ku tattara kuɗin talakawa ku ce a murɗa, ƙarya ta ƙare.
Allahu
Kun ce a zuwa yi demokuraɗiyya, aka ce su waye za su ci? Aka ce majority carry the vote. To sai suka zo ga majority, suka leƙa gidansu ba kowa. Cecilia ta mutu, Titi ta mutu.
Karamakumullah.
Zaɓe ya zo, sai an jefa ƙuri'a, babu ƙuri'ar.
Sai ka ce a samu mutumin banza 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 a ma'aikatar shari'a, matar banza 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 a ma'aikatar shari'a, ɗan sandan banza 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 a ma'aikatar tsaro, ɗan INEC ɗin banza banza banza, waɗanda sun ƙi jin wa'azin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi, yace ta isa abduddina, bawan kuɗi ya halaka.
Allahu akbar.
Sai suka ce su da ba ruwansu da wannan, su za su halakan ma.
Subhanallah.
Amma mai suke nema? Suna ce a ba su kuɗi, za su mayar da gaskiya su ce ita ce ƙarya, za su mayar da ƙarya su ce ita ce gaskiya. To na shekara nawa za ku yi? Komai nisan dare. Anya wanda bai ci zaɓe ba shi ya ci? Anya ainihin da aka ce wanda zai yi sai yana da takarda ƙaranci ta sakandare, sai ya zama ba da ta sakandaren, shi ne ɗan majalisar dattijai a Najeriya, shi ne ɗan majalisar dattijai a Ghana. A'a, to za a cika majalisar dattijan da mara ilimi, to su tauna ne.
Shi.
Kun gani abun alƙalai qadin fil janna, alƙalin Allah da annabi mai gaskiya da adalci, kar ka ji da wai fil janna, yana cikin aljanna.
Allahu akbar.
Da namu alƙalancin tsakaninmu da iyalanmu da tsakaninmu da maƙwabtanmu da nasu kadi, Allah ka samu fito a tutar qadin fil janna.
Amin ya Sheikh. Amin ya Sheikh.
To alƙalan guda uku ne, ɗaya ne ya sha.
Subhanallah.
Wanda ya yi karatu ya san alƙalanci, da ya zo ya ƙi bin son rai, ya yi gaskiya, ya yi adalci ga karan kansa da na kusa da shi da na nesa da shi, da mai kuɗi da mara kwabo. A gaban kuliya alƙali na Allah da annabi zai yi hukunci da abin da Allah ya sanar da shi a ilimi. Qadin fil janna.
Allahu akbar. Amin.
Alƙali na musamman ɗan aljanna ne, Allah maja'alna minhu.
Amin ya Sheikh.
Alƙalan banza fa, Allah ya faɗa ya ce qadiyani fil nari. Allah mana tsari. Alƙalai guda biyu da jahilin alkali, bai san komai ma dama a dokar ba, ko ya yi sa'a ya yanke hukuncin daidai, ɗan wuta ne.
Subhanallah. Allah.
Bai sani ba, ya barata ya ce bari ya yi canki-canki, to ko ya canka ɗan wuta ne.
La hawla wala quwwata.
Bai san shari'ar ba.
Amin.
Ɗaya ɗan wuta. Sai dai alƙalin ya san shiga, ya san fita, ya san gaskiya, ya san adalci, ya ce a ba shi kuɗi, ko ya ce zai yi don kabilanci, ko ya ce zai yi don kiristanci, ko ya ce zai yi don musulunci, ko ya ce zai yi don garinsu ɗaya, finnari, ɗan wutan. Qadin fil janna, alƙali na gaskiya yana aljanna, Allah maja'alna minhu.
Amin ya Sheikh.
Qadiyani fil nari, alƙalan banzancin guda biyu suna cikin wuta. Kai wa alƙali kuɗin bai maka amfani ba, baka isa kai ta zama baka tsufa ba, baka isa kai ta zama a duniya da ka ƙwallafa rai baka mutu ba, baka isa ranar da ta tashi EFCC su ƙi dukanka ba. Allah mana tsari daga bin son rai. Allah ka ƙwaci Najeriya daga miyagun alkalai masu ɗaukan mara takarda su kai shi majalisar dattijai, ko su ɗau mara takarda su kai shi majalisar dokokin ƙasa, ko su ɗau mara takarda su ce shi ne kansila, ko su ɗau mara takarda su ce ya je majalisar ƙaramar hukuma, ko ya je majalisar jiha, ko ya je majalisar ƙasa.
Amin.
Wa'yancan mutane, Allah ka rusa su.
Amin ya Sheikh.
Allah ka tona musu asiri. Allah ka jarrabe su da kunyata. Masu raban ciki, Allah sa su tuba kan taɓaci musu.
Amin malam. Ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Jama'a, lallai akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ma'ana cewa rahimallahu imra'an alima qadara nafsihi. Allah ya ji kan mutumin da ya san matsayin kansa.
Amin malam.
Wallahi ka gani ina ce ni musulmi ne sai ji daɗi.
Haka ne. Allah, mu ma haka malam.
Kuma ba na jin tsoron faɗa gaban kowa. Ai wannan sanin matsayin kai ne.
Gaskiya tabbas.
Amma ina musulmi wanda in ya ga taron Allah baya iya sallah?
Subhanallah.
Ya san matsayin kansa? Ya jama'a, Annabi ya yi addu'a ga mutumin da ya san matsayin kansa. Jama'a, da mun san matsayin kanmu a Najeriya yadda ya kamata. Ɗaya da ɗaya a ƙasashen Afirka, ina mai dukiya da arziki da albarkatun ƙasa kamar Najeriya? Ɗaya da ɗaya.
Babu. Gaskiya.
Ina ma da mun sani.
Allahu akbar.
Ina ma da mun sani.
Allahu akbar.
Daga cikin ƙasashen duniya da Allah ya masu arzikin albarkatun ƙasa, wai akwai ƙasar Rasha. Amma wallahi wani Balarabe masani muka gana da shi yau, duk bai fi sati 4 ba, ana kiransa Sheikh wane ne Zamzam, ya ce wallahi dukiyar da kuke da ita a Najeriya, ya ce wallahi a duniya ban san wata ƙasar da ta kai ku ba.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Da ni muka yi magana, ya kira mun manyan ƙasa wanda duk duniya an kira su sai an yi gezo don kuɗinsu. Ya ce kun fi su kuɗi.
Amin.
Na ce haka da ya ce wallahi haka ne. Ya ce sai dai sun fi ku sanin kansu, sun fi ku bin ƙa'ida, saboda haka ku kuke ta jujjuyawa cikin wahala.
Allahu akbar.
Wato dala wada, kun san wada? Garba kenan? Ba haka yake ba, gashi da gemu da furfura kamar haka, wada kenan.
Eh.
To idan wani ya ɗauki wada ya ɗora a kan kafaɗa sai ya ce zauna a nan, sai wada ya fi shi tsawo, sai ya tsaya yana mamaki. Ya ce wada ya fi shi tsawo, ya manta shi ya ɗauko wada ya sa a nan. Yana da basira? To yaya aka yi Faransa ta yi shekara da shekaru tana cutar Afirka gaba ɗaya, ƙarya ta ƙare?
Allahu akbar.
Shugabansu ya fito ya yi jawabi ya ce 'yan Afirka yana roƙo mu yafe su. A ɓoye ne? Ba ku gani ba ne? Ban faɗa a wa'azi ba?
Ka sha faɗa malam.
Ya ce cutar da su da iyayensu suka mana, ya ce wallahi sai dai a daidaita a yafi, in ji shugabansu. To shi da ya ce iyayensa da kakanni sun cuce mu mu 'yan Afirka, sai kamar musu. Ya ce sun ɓata mana kyawawan ɗabi'unmu, in ji shi. Ya ce sun tatse tattalin arzikinmu, in ji shi.
Sarki.
Ya ce sun jefa mu cikin talauci, in ji shi. Ya ce yanzu a dawo a yi gaskiya.
Allahu akbar.
Mai rabo da naka, a kunna fitila a gana mai rabo. Ya ce a a a a ku tsaya zan ƙara muku.
Sai bai adalci ba shi.
To cewa da yanzu za su yi gaskiyar nan, kai kana tsamman gaskiya ce? Ya yi imani da Allah ne? Ba kafiri ba ne? Yana da adalci ne? To nan maƙwabtanmu ƙasar Nijar, Faransa ta zo tana musu mulkin mallaka. Gurin da suka kewaye da waya da ƙarafa, ko shugaban ƙasar Nijar ɗin, ko ɗan majalisar dattijan Nijar ɗin, ko ɗan majalisar dokokin Nijar ɗin bai isa ba ya je gurin sansanin wato Faransa a Nijar, ya yi tsararo. Ai ba kutu nake faɗa ba.
Kuna jin mutan Nijar ba sa ji ne? Kuna jin Faransa ba ta ji ne? Tunda yake gaskiya ce, ina ruwana da su?
Rahmakumullah.
Wallahi zan faɗa.
Allahu akbar. Saka da.
Da Allah ya taimaki mutanen Nijar suka ce kai, cuta ta yi cuta. Faransa ki fita, ta ce ba ku isa ba. Suka ce to mun ba ki kwana kaza, mun san ku, mun san rauninku, mutum in bai fita ba shikenan.
Allahu akbar.
An yi haka ko ba a yi ba? An shekara da yi? Sun fita ko ba su fita ba?
Fita malam.
To da suka fitan, wai yan ƙasar da suka je sansanin nan da ake hana hatta shugaban ƙasar su zuwa, da suka je suka ga loto da ramukan ɗiban zinare da goran ruwa ta tattalin arzikin Nijar, aka yi loto, aka yi loto, suna fita da shi a ɓoye. Wato in ta wari za a ji. Suna kallo kawai suna ce tsakaninsu da waccan ƙasa Allah ya isa. To jama'a, ai akwai karin magana da yawa. Mu da ƙasar Hausa akwai wacce ake ce gani gawa ne.
Ta ishe wani.
Ya shi wani tsoron Allah. To ni ina ganin 'yan China a Najeriya ba san iya inda suke shiga ba. Wallahi tallahi, dajin da baka tsammani sai ka je ka tarar da 'yan China guda kusan 100 a dokar daji.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Sai ka je ka tarar da ɗan China ya zo ƙofar garinku ya kewaye, yana ta haƙa rami, yana ta haƙa rami, ya kulle muku ƙofar gari a wani garin. Ana samu. Kuma tarihi yana da mahimmanci. Ko masu mulki 'yan siyasar Afirka, ko malama na Afirka, ko matasa na Afirka, wace ƙasar Allah ya bamu?
Najeriya malam.
Wace ƙara Allah ya bamu?
Afirka.
Da mu da mutanen Turai, wa ya cancanta ya mallaki fili a Afirka? Mu ne. Ƙasar mu ce, sai da biza a shigo. To yanzu waiwai akwai 'yan China da ɗan Najeriya da kasan banza haka yake a gurin. Wani ma ya fito wai duk inda ɗan China zai ratsa ƙasar mu. Kuna tsammani gwamna a ƙasar Najeriya da shugaban ƙasa a ƙasar Najeriya ya isa ya je China ya shiga musu inda ya ga dama?
Wane shi? Sai da ka'ida.
To ita ba ƙasa ce mai zaman kanta ba? Mu ba. To ya aka yi su za su iya shiga inda suka ga dama, kuma da sojojinmu da 'yan sandanmu da civil defense ɗinmu da samarinmu, su ne masu nuna musu hanya. In suka je wani gurin sai ce ku tsaya ina nan, ku tsaya nan. Ɗan Najeriya sai ce ba su yarda ya ƙarasa can ba, suna wani aiki kwal. Kai ni ga ni jiyau ne, ni ga nauni. Jama'a, ko kun san sunan sakatare na na gudanarwa? Malam Adamu wannan Idris Marwa, yana da gona a nan gangaren Zakaliyu. Ta sace ya saya ta kusan fin shekara 30. To 'yan wayannan mutanen ya zo zai noma ba na haihu ya ce gona ta ce kuma.
Subhanallah.
Ku je ku same shi ku tambaye shi.
La haula wala quwwata.
Ta bana ana rawa da baza, ana turancin Ingila, ana munna wai an ba mu yanci shekara 64 wai. To yancin kenan ɗan China da ɗan Faransa da ɗan Ingila ya zo ya ba 'ya'yanmu ƙwaya, ya ba su giya, ya karantar da su raina uwarsu da raina babansu da raina malamansu da raina ƙasarsu.
Da cewa su zanga-zanga su ƙona ƙasarsu don ya samu ya ɗebe albarkatun ƙasar. Wannan shi ne ‘'yanci?
لا يا شيخ، أبدا لا يكون.
To rawa me kake kaiwa ne?
آمين.
Wani irin ‘yanci ne ban isa in yi magana da yaren ƙasarmu ba? Shi ne ‘yancin? Ba an ce bana shekara 64 da Ingila ta bamu ‘yanci ba? To za a yi mana bayanin ranar munna da wani harshen ake? A saboda mun samu ‘yanci. Mali da Nijar da Allah ya ƙwace su, suka ce mu da magana da Turanci har abada, za mu dawo harshenmu.
Allahu akbar.
Ko daidai ne ban ji daidai ba, ko sun faɗa. To, da Burkina Faso da yake duk sun fi Najeriya faɗin ƙasa, sun fi mu masu digiri, sun fi mu professor professor, sun fi mu doctor doctor, sun fi mu sheikh sheikh.
Allahu akbar.
Haka ne. Mal ilmu illa al'amalu bihi. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
To ya kai farfesan Najeriya, ya kai farfesan Afirka, ya kai sheikh na Najeriya, ya kai sheikh na Afirka, kai ne sai ɗaya in ji shi, kai ne ɗan ce yes in ji shi, Prof ya ce yes in ji shi. Duk yawan doctor, duk yawan sheikhs, duk yawan komai, ɗan China da baya sallah, baya azumi, yana fitsari a tsaye, ya fitar da albarkatun ƙasa sama da tiriliyan kaza a Wasai watakila. Ya fitar da zinare da azurfa na tiriliyan kaza a Zamfara watakila. Ya fitar da dukiya tiriliyan kaza a Sokoto watakila. Ya fitar da dukiya ta tiriliyan kaza a jihar Borno a Sambisa watakila.
Allah.
Wata ne sai aka kira da ya ka ce duk ɗan Afirka ya zo Beijing ko ya zo Pekin ne, waye waye. Shugaban China zai musu huɗu ba tara 'yan Afirka. Hudubar shugaban China aka kiru, manya za su yi magana kaza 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 kaza. Ya zato dukan ku Afirka, shugaban China ya ba ku kyautar dala biliyan 600. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Nawa suka sace a Wasai? Nawa suka sace a Sokoto? Nawa suka sace a Zamfara? Nawa suka sace a Filato? Duk da wasan na cikin Filato. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a, ana gani za a sake mana sabon mulkin mallaka. Ina shugabannin ƙasarmu? Ina shugabannin majalisar dattijanmu? Ina majalisar dokokin Najeriya? Ina gwamnoninmu? Kun fi 'yan China dukiya, da bazar ku ake rawa.
Tabbas haka ne.
Kar ku sayar da mu.
Saka da.
Shi yasa lokacin da nake murna da Allah ya kawo mana gwamnati Muslim Muslim, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan taimakon Allah ba, Ba don gwamnatin musulun musulunci a Najeriya ba, da China da Faransa da Ingila da 'yan uwansu da sun fi shekara da haɗa mu faɗa da Nijar. Ko ba su niyya ba? Ban ce muku na je na gana da mai girma shugaban ƙasa, na roƙe shi, na ce don girman Allah, Ahmad Bola Tinubu, kar kai faɗa da Nijar. Ko mutanen Nijar, don Allah ɗan uwan ku ne mu, kar mu faɗa. In aka kashe ɗaya, an faranta wa Ingila rai. In aka kashe biyu a cikinmu, an faranta wa Faransa rai. In aka kashe ɗaya a cikinmu, an faranta wa China da Rasha rai. Wataƙila ne ban fahimta ba. Ba don musulun musulun ba da Allah ya bamu, da yanzu muna tafara da an kama faɗan kuma, da yanzu sun kashe ɗan Najeriya guda nawa, da yanzu sun kashe ɗan Nijar guda nawa. Su ne za su ba da makami, kai baka gan su ba, sai ka ɗauki ɗan uwanka ka sare shi, ka ɗau ɗan uwanka ka harbe shi, ka biya wa Turawa bukatun su. Don girman Allah mai girma shugaban ƙasa, don girman Allah Majalisar Dattijan Najeriya, don girman Allah shugabannin majalisun dokokin Najeriya, ina roƙonku, mu ba mu isa ba, ku ne da karatu irin naku. Da Allah ku tauna wannan maganar, ku duba ta, amma kar ku dube ta dan ni.
Allahu akbar.
Ku dube ta dan Allah.
Allah ya saka mana alkhairi.
Turawa suna son su zo su saye mu, wai sun muku kyautar dala biliyan 600, takarda, takarda. Dala ba takarda ba ce?
Takarda ce.
Zinare fa, kuza fa, kuranta fa, tagulla fa, goran ruwa fa. Mu mu ba su tabbataccen abu da za a riƙe, su su ba mu takarda. Ku dinga tafi kuna ce sun muku kirki, alhali a cikin kuɗin da suka sata ba su ba mu 1 bisa 10,000 ba. Ko sun ba mu? Don Allah kar a dawo mana da mulkin mallakar China. Don girma Allah kar a dawo mana da mulkin mallaka na Burtaniya. Don girma Allah kar a dawo mana da mulkin mallakar Faransa. Don girma Allah kar a dawo mana da mulkin mallaka kowace ƙasa. Najeriya muna da ‘yanci ko babu? Da ‘yanci da rashin ‘yanci, wanne muke so?
‘Yanci, malam.
To kai matashi, ya aka yi kake zagin shugabanka? Baka taɓa zagin Faransa ba duk da cutar da ta yi. Baka taɓa zagin Ingila ba duk da cutar da ka yi. Saboda nutsuwa ko don wauta? Matasa, da mu da ku, dan Allah mu tare mu tuba. Wallahi Najeriya ta Allah ya bamu. Lokacin da Isra'ila ta ba da kyautar dala wato miliyan 5 ga Sudan, sai da na wa'azi a nan nace, Sudan, kar ku karɓa, kar ku karɓa, kar ku karɓa.
Haka ne.
Sun karɓan ko sun ƙi?
Sun karɓa.
To ina Sudan ɗin?
Sun rusa ta.
To yawan dukiyar Sudan dukansa sunansa dala miliyan 5? Kowa ya ƙi in ya tashi gani. Allah ka kare mu. Matasa, ko kun gane dalilin da Turawa suke ce ku yi zanga-zanga, ku kashe junanku, su ɗebe albarkatun ƙasa? Allah ka tausaya mana.
Amin, malam.
Allah ka tona musu asiri. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi ahzimil kafarata wal mulhidin wa ja'al tadbirahum tadmiran alaihim.
Amin. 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 Amin.
Ko kuna ganin barkowar wayannan kafiran ba komai? Mutum ya fi mil dubu kaza daga garinku, yau shi ne ya zo ƙasar ka yana ɗebe tattalin arzikinka. Ɗan sandan ka ne mai raka shi, sojan ka ne mai raka shi, su ne masu tayar da gari a Zamfara, su ne masu tayar da gari a Sokoto, su ne masu tayar da gari, su ne masu ce ai faɗan musulmi da Kirista a Najeriya, yaran su ne mai faɗa. Ko na ce ku yi hankali da shi, ko ban gaba ba. Allah ya taimaki shugaban ƙasar Najeriya, Muslim Muslim, Alhaji Ahmad Bola Tinubu musulmi. Allah ya taimaki mataimakinsa Kashim Shettima musulmi. Allah ya taimaki musulmi da kiristoci da suka goyi bayan gwamnati Muslim Muslim. Ko ba musulmin da ya goyi baya? Ba mu. Ko ba kiristocin da suka goyi baya? Suna daidai da wanda yake so a rushe ƙasa. In Najeriya ta yi kyau, mu musulman mun ji daɗi, kiristocin ma sun ji daɗi.
Haka.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne malam.
A ji a tambayi tsohon gwamna na jihar Filato, Gwamna Dariye, har gidansa na je, na ce ranka ya daɗe, yana roƙonka, Turawa da suka zo suka hahaƙe mana jihar Filato, na ce ka ciccike ramukan, ka ciccike ramukan, ku haɗu da gwamnatin tarayya ku mana tsarin noma, kar ku bar mu kara zube. Su da suka haƙe sun rufe ramin, sun koya mana noma, sun bar shi, sun bar jihar mu rami rami ko. Sannan zai ce ku yi faɗa, ku yi faɗa. Wannan faɗan da suke so, yan China kiristoci ne? Yan China musulmi ne? Sai abin da ba a rasa ba, don musulmi a China ya fi yawan yan Najeriya gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Haka dai ko ba haka ba? Gaba mutumin na yana jewa. In ƙara ko tsaya haka? To ina roƙon minti ko ɗaya ko biyu.
Ya Sheikh.
Saboda in samu matsaya jama'a.
Akramakumullah.
China ta ɗau ruwan dafa kanta, ta ga tana da yawa, tana da ƙwazon aiki, ita ce duk ɗan China kar ya ƙara haihuwa ɗaya ya wuce ɗaya. An taɓa haka? Aka tafi, aka tafi, aka tafi. Lokacin da take faɗa, China tana da ɗan China miliyan 1000, biliyan 1 yawansu a lokacin. Sun wuce Indiya mai binta a baya, ita sai da miliyan 500 ko 700 da wani abu a lokacin. Da suka zo suka hana haihuwa, suka ce ɗaya ɗaya, sai suka ce a'a, ka san bature akan kwakwa. Sai suka ce a'a, Indiya fa na haurowa, su fa nasu kuma ya tsaya ba gaba ba baya. Kwanan nan da suka leƙa sai suka ga da yawancin 'yan China tsofaffi ne, saura 'yan shekaru kaɗan su tungule. To do cika baki iya ƙira, baka nan ka tsufa ka tarke, an kai ka gidan rainon tsofaffi, ina ƙira su? Sai suka dawo suka ce to yanzu a dinga haihuwa biyu biyu. A sai suka ga har yanzu suna limaƙar. To yanzu sun yi doka, sun ce ko mutum 100 mutum zai haifa sun yadda. Na ce wa ya gaya muku? Mu musulmi Allah ya hayar da mu. Fankihu ma taba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
فانكحوا ما طاب لكم النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan aya a ina ta ce? Allah ya ba mu umarnin mu yi aure bisa ga ƙa'idodin abin da za mu iya. Aure a gurin wani wajibi, a gurin wani sunna, A gurin wani mustahabi, a gurin wani halal, a gurin wani makaruhi, a gurin wani haram.
Allahu akbar.
Muna tafiya ala siratin lahil mustaqim. Su sun samu wannan?
La.
Mu kuma albarkar Islam fa mun samu. In ka ga wani musulmi ya zazzare wa matansa ido yana ce in kina son zaman gidansa ki daina haihuwa, ɗan bi ta zaizan su ne.
Tabbas.
Ba Islam ne ya sa shi ba, jahilci ne. Haka ne. To da suka duba a bana sai suka ga Indiya da ta ce a haihu tana da ɗan Indiya 1,200,000 da ‘yan kai yanzu. 1,200,000 da ‘yan kai yanzu. Ita kuma China, yadda ka san shekarunta na baya, tana da mutum miliyan 1,000 daidai, ba ta ci gaba ba. Sai suka ga gashi sun tara kuɗi, ga jama'a ta ƙare, ga tsofaffin gari sun tsufa. Suka ce to zuwa za su da kuɗi? Aka ce ku fatsama ko ina cikin duniya ku je neman kuɗi. Jama'a, kun ga masaran nan da ake bi haƙona ana sayewa da kayan ba hannunsu. Da abin da ka sani ko ƴaƴan attila ne suka gani sai sun saya. Duk abin da ba ka tsammani sai sun muku loto a ƙasa. Anya ba mu da majalisa ta dattijai?
Akwai su, malam.
To mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya taimake ka, Allah ya taimaki mataimakinka, Allah ya taimaki majalisar dattijai ta tare da kai, Allah ya taimaki majalisar dokoki na tare da kai, Allah ya taimake ka da ministocin Allah da Annabi. Yadda ka fara cire miyagu aka gani, don Allah kar kai baya. Don wani ɗan Najeriya ba abin da ya tsarga irin Najeriya. Don waɗancan masu gajeren gangan nan, mutanen banzancan, wallahi in sun je ƙasar waje cewa suke a kullawa Najeriya sharri, su za su tashi su koma. Ko ba sa yi? To nan ne za zuwa kawo mana shi a ce ina wani musulmi da tsautsayi yake yawo a kansa, shiga gaba biya yi ya bi ka banda mu.
Allah.
Jama'a, ba yanzu sun bar zaɓe sun koma murɗiya ba?
Haka ne.
Sun kafa alkalan banza ko? To kar kowa gabansa ya faɗi.
Insha Allah.
Don girman Allah jama'a, da 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu, zaɓen ƙananan hukumomi mu yi wanda ba mu taɓa yi ba a duniya, mu fito mu jefa ƙuri'a.
Insha Allah.
Mu jefa don Allah, mu bi ƙa'ida ta zaman lafiya, ta nuna gaskiya, komai nisan ne. Jama'a, kun yarda za mu yi zaɓen?
Za mu yi, malam, insha Allah.
Duk ɗanmu ko waye na cikinmu wanda ya ce shi ba da na gaba, za mu ba shi ƙuri'a?
A'a malam.
To da Allah ku ba mu haɗin kai ranar zaɓe, mu fito, in za a kwana 2 ana jefa ƙuri'a mu kwana. Security masu zan Najeriya da lafiya da zaman lafiya, Allah ya muku albarka. Gashi motsawar da sojoji suka yi, motsawar da DSS suka yi, motsawar da NDLEA suka yi, gashi Allah ya kore mana bandits. Ko ban faɗa daidai ba? Iya haƙuri, ka gane?
Wallah.
Allah ya wa sojojin Najeriya albarka. Allah ya wa DSS ɗin Najeriya albarka. Allah ya wa Custom ɗin Najeriya albarka. Mun ga aikin da kuka yi, kun bambanta da na da. Allah ya rufa muku asiri. Don Allah matasa, don Allah dattijawa, mu gode wa Allah, mu riƙe ƙasar mu, kar mu sayar. Mu ba da zinare a ba mu takarda, mu ba da kuza a ba mu takarda, waccan hauka har ina? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا جماعة المسلمين.
Adamawa don wa'azin musulunci akan mumbarin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, aljama'a allati assasaha الشيخ Ismaila Idris bin Zakariya yarhamuhullah. Muna kira zuwa Adamawa, attajiranmu, ku biya wa talakawa kuɗin mota, masu gidan mai, ku sayar mana da araha. Za mu je mun kira zuwa ga Allah, ba kuɗi za mu nema ba. Mun san ku, kun san mu. Wai wani yana ta zagi na kada ce wannan mutum alhaki bai ishe shi ba. Wai Alhaji Sani gashi da dogayen motoci jib jib jib. Kai wawa, don unguwarku da ka za a sami sa'ar jib ɗina, don tawa ɗaya shekara ta wajen 25. Izala 1 tana nan, kik ɗaya ta tashi. Jifa-jifai na da mai shekara 20, da mai shekara 19, da mai shekara 15. Ka ɓata lokacin ka kana ta zagi na wai ina da jib. To jib ɗina ba ta Tinubu, jib ɗina ba ta Kashim Shettima, jib ɗina ba ta Faransa, jib ɗina ba ta Buhari, jib ɗina ba ta China. Don me kuke karɓan kuɗin su kuna kashe unguwanninku? Yawancin da suka naɗa rawani ana ganin su kamar musulmi. Kun je kuna karɓan kuɗi kuna sayarwa kafirai Najeriya, ana ce muku His Royal Highness. Ku daina. Ruwa ko ma kwari ya ce dama daga can nake. Wal aqibatu lil muttaqin, Allah maj'alna min al muttaqin. A daina zagi na akan nace Muslim Muslim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.